Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Ta soma wani irin kuka mai shiga rai. Bai san lokacin da ya rungume ta ba jikinsa. Ki yi shiru, zan yi miki duk yadda kike so Khadija, sai dai ina sake neman haɗin kanki. Yadda kika same ni
Canjin rayuwa.
Yadda kika same ni talaka, ki ƙara haƙuri kin ji Khadija? Ki min alƙawarin zama na har abada. Ko da na tafi makaranta ki zauna da yaya kin ji? Haka dai Ismail ya yi lallashin Mimi da kalamai kasancewarsa mai hikimar magana har ta yi shiru ta kuma amince tare da alƙawarin ko baya nan kar ya damu, babu inda za ta je. Ismail ne ya girka musu abinci, taliya ce ya yi dafaduka, ya zabga kifi kuma Mimi ta ci sosai. Matsalarsa ban ɗaki. Amma tun daga po ɗin da ya siyo mata sai ya ce ta yi amfani da shi zai dinga zubarwa cikin kwana ukun da suka yi. Mimi har nauyin Ismail take ji domin ko cikin dare ta farka fitsari ko ba haya zai sa ta a po. In ta gama ta wanke sai ya zo ya zubar. Kuma ta lura yana da matuƙar tsafta sosai saboda yadda yake gyaran ɗakin, ya wanke komai na girki sannan ya yi musu wanki. Wanki ne dai matsalar ta yanzu don cikin kwanaki ukun nan ba ta yi wanka ba. Sannan yana sa ta su ɗan yi tattaki a cikin layin, ya saƙale ta a kafaɗarsa don ta ɗan taka ƙafarta. Sai dai damuwarta yana matsa mata sai ta saka hijabi, ita kuma bata saba da yawo da shi ba, dama shi ya sai mata saboda sallah. Yakan lallashe ta da cewa kin ga duk kayanki matsatsu matsatsu ne Khadija, ki saka, in mun dawo ɗaki sai ki cire. A ranar ne Ismail ya ɗaga katifa ya yi share-share har ya ciro ma Mimi jakarta. Ɗaya da ya gama share-sharensa sai ya taimaka wa Mimi ta koma kan katifar, dama cikin zaure ya zaunar da ita. Sannan ya ɗauko jakarta ya ajiye a gabanta. Har ta ɗauki littafin da ya bata na tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta buɗe tana cewa ina page na 23. Sai ya ce ga jakarki. Ta ce jefa ta can akwatunan can. Ya ce da kuɗinki a ciki fa. Ta ɗago ta dube shi sannan ta kalli jakar kuɗi. Ya ce duba mana. Ta ajiye littafin sannan ta ɗauki jakar ta zazzago kuɗin. Cikin mamaki ta kalle shi. Dama ba da su aka yi min kuɗin asibiti ba? Ya ce a'a. Ta yi shiru tana kallonsa. Ta sake cewa ko dai baka san da su ba ne? Ya ce na gan su. Sai ta ga ya ƙara ƙima a idonta sai ta ce na gode sosai, amma ka amshi wannan kuɗin ka yi duk abin da kake so da su, na baka. Ya ce kuɗin da yawa Khadija, ki riƙe abinki. Ta ce babu abin da zan yi da su, amfanin da na ɗebo kuɗin don in yi da su ba su mun ba, komai ya zama tarihi. In ma baka da buƙatar su to za ka iya ba wasu masu buƙata. Kuka ya kubce mata. Ismail ya ce shikenan ki yi shiru, na amsa kuma na gode. Ya tattara kuɗin guri ɗaya yana tunanin me zai yi da su. Cikin baƙar leda ya zuba su, a zuciyarsa yana jin daɗi domin ko babu komai zai samu tarin buƙatun da ke gabansa. Waje ya fita ya kira Mahmud cikin waya ya sanar da shi komai. Mahmud ya ce Ismail, ka gode ma Allah, duk lokacin da wata matsala ta taso maka sai kuma Allah ya kawo maka mafita. Kaga kana cikin matsalar abin da zaka bar musu in za mu tafi da wanda kai kanka zaka riƙe don amfaninka, sai kuma ga waɗannan kuɗin. Ismail ya ce Allah shine abin godiya, ni kaina na yi tunanin sassauci ne Allah ya turo mun. Kuma fa ka san har darajar aure ko? In ji Ismail. Mahmud ya ce tabbas ka san aure daraja gare shi, albarkacinsa sai ka ga buɗi ko ta ina. Shi yasa koyaushe nake baka haƙuri, ina tausar ka akan ta, kuma duk rintsi kar ka ce za ka sake ta. Ismail ya ce insha Allahu zan kula, amma fa kar ka manta ba so na take yi ba, kuma ni ma har ga Allah bana jin santa a zuciyata, tausayinta kurum nake ji. Mahmud ya ce Allah ya yi mana zaɓi mafi alkhairi. Ismail ya ce amin. Sannan suka yi sallama. Ummin yaya Amina ce ta zo ta kawo ma Mimi fatan wake haɗe da kifi. Sai Ismail ya ce Ummi, zauna da Anti Khadija in je gurin mamanki in dawo. Ta ce to kawu, amma ka faɗa mata ina nan. Ya ce zan faɗa mata. Ya kalli Mimi sai na dawo. Kai kawai ta ɗaga masa. Sun tattauna da yaya Amina inda suka yi shawarar a gyara ma Mimi ɗakin kakarsu Saddam. Baban su Saddam dama ya amince ta dawo nan. Ya ce ai Ismail ɗansu ne tunda an ce babbar ya uwa. Yaya Amina ta ce ka ba Salisu aikin. Ganin baban su Saddam an kira Salisu ya ga ɗakin, kuma Ismail ya faɗa masa yana son a sa masa tiles a ƙasa sannan a saka silin na zamani na roba kuma a yi musu fenti duka gidan. Ya yanke kuɗin da Salisu ya faɗa ya bashi har da na aiki. Sannan ban ɗakin su ya sa shi ma a duba.
Aka duba, ya ce abin tsugunno na zamani, a sa tiles a ƙasa, a yi fenti, a sa wuta. Dama tsakar gidansu a mulmule yake da siminti. Sannan ya ware wasu kuɗi ya ba baban su Sadam, ya ce su siyo kayan abinci saboda halin yau da gobe. Bayan fitarsa ita ma Yaya Amina ya ba ta 'yan wasu kuɗin a hannunta saboda ya san Mimi ba za ta amshi kuɗi daga wannan kuɗin ba. Ya ce ta riƙe zuwa asibiti ko wata buƙatar za ta iya tasowa. Bayan ya koma ya tarar da Mimi tana barci. Ummi kuma tana zaune a tsakiyar ɗakin tana wasa. Ya ce, "A'a, barci ta yi antin taki?" Ummi ta ce, "Eh, tana cikin karanta littafi sai na ga ta yi barci." Ya kalli littafin sai ya ga littafin tarihin nan ne da ya bata. Ya ɗauka ya duba, ya yi mata alama a inda ta tsaya ta hanyar idan ɗan linke gefen littafin, sannan ya ajiye. Ya kalli Ummi, "To tashi ki je gida ko mamana?" Ta ce, "To kawu, sai an jima." Ta tashi ta fita. Daga tsaye yake yana kallon Mimi, duk rintsi sai dai ya ce baya son Mimi, amma ba dai ya ce ba ta da kyau ba, don ma fatar ta ta rage haske sakamakon canjin rayuwar da ta samu. Ga ta da gashi, abin da yake matuƙar so ga mace. Ya koma gefen teburin da ya ɗora littafin a kai ya zauna yana kallon Mimi sosai. Ya ga abubuwa da yawa a tare da ita waɗanda suke sawa mace ta amshi sunanta mace, har ma ya ji shi cikin wani irin yanayi da ya tilasta muryar Mimi yake tunowa irin ta matan da suka amsa sunansu na mata. Domin duk macen da ta amshi sunanta mace ba ta yin magana da ƙarfi. Mimi ko masifa take yi ba za ka ji muryarta a sama ba. Haka nan in tana waya, ƙarya ne don kana kusa da ita ka ji me take faɗi, in dai ba ka saurara sosai ba. Haka zalika in tana magana da kai tamkar ba ta so. Waɗannan ɗabi'un da kuma shagwaɓarta tana matuƙar burge Ismail, kuma yana son ta ga matar da zai aura. Ƙarar wayarsa ya dawo da shi tunaninsa, ya ɗaga. Mahmud ne ya ce, "Ka fito ina waje." Ismail ya ce, "Gani nan." Ya yi masa bayanin yadda suka yi da Yaya Amina. Mahmud ya ce ya yi hakan. Ismail ya ciro 5,000 ya ba Mahmud ya ce, "Kai ma ka ɗan ƙara." Mahmud ya ce, "Babu matsala, ka bar su don Allah." Ismail ya ce, "A'a, ka amsa kuɗin fa suna da ɗan yawa, duk da ban ƙirga ba. Ni tunanina ma in na cire abin da zan yi amfani da su, sauran sai in buɗe account in zuba ko don buƙatar su Khadija." Mahmud ya ce, "Wannan ma tunani ne mai kyau." Sun jima suna tattaunawa sannan suka yi sallama daren ranar. Ran ranar gurin misalin 11 Mimi ta farka daga barci sakamakon hasken wutar lantarkin da aka kawo. Tana rashin wankanta na kusan kwana 4 ya sa ta sai juyi take yi. Ta tashi zaune tana kallon Ismail wanda babu riga. Ta lura sam shi ba mutum ba ne mai son barci da tufafi, amma yana son rufa sosai. Yanzu haka rabin jikinsa, ko in ce daga ƙafa zuwa ƙirjinsa, a rufe yake. Sannan fuskarsa tamkar yana murmushi. Ta ɗauke idanunta tare da lumshe su. Sannan ta sauke ajiyar zuciya. Wannan duk dan idanunta sun kalli sumar da ke kwance a tsakiyar ƙirjinsa ne. Hasken wuta ne ya sa shi buɗe ido, ya yi miƙa tare da salati ya ce, "NEPA sun kawo wuta kenan." Yana tashi zaune ya ga Mimi a zaune. "Ke ma hasken wutar ne ya farkar da ke? Na manta ban kashe ba." Ta taɓa fuska cikin shagwaɓa ta ce, "Jikina yana yi min ƙaiƙayi." Ya ce, "Khadija, kin ƙi yin wanka, dole ki ji haka a jikinki." Ta ce, "Yaya zan yi yanzu to?" Ya ce, "Bari in kai ki ciki, ki daure ki yi mana." Ta ce, "Amma za ka tsare ni a waje." Ya ce, "Eh." Riga ya saka sannan ya nufi cikin gidan. Sai da ya wanke bayin sannan ya kai mata ruwan wankan. Ya ce, "Babu dai na zafi, kuma kin ga har yanzu da ɗan sauran sanyi." Ta ce, "Zan yi haka nan." Kujera ya sa mata ta zauna sannan ya fita. Da ta gama sai ta sa kayanta da ta ɗauko na barci masu ɗan kauri sannan ta ce, "Na gama." Ya zo ya kamo ta suna tafi a hankali. Sun zo daidai ƙofar ɗakin Fatu sai ta turo ƙofa ta fito. Ta kalle su, "Ikon Allah, ɗan jaraba ba a bari a wanke ba za a bari a warke ba." Su dai ba su tanka mata ba. Sai da Mimi ta zauna akan katifa sannan ta ce, "Wai mai matan nan take nufi da abin da ta faɗa?" Ismail duk da ya fuskanci inda Fatu ta dosa sai ya ce, "Ni ma ban gane nufinta ba." Da ya koma kwaso kayan wankan ma sai da ta ce, "Ya da kamata a bari a warke." Ismail ya ce, "Ai da ciwon ma ba haramun ba ne." Ta ce, "Eh lallai ka riƙa ɗan nan." Shi dai ya fice a zuciyarsa yana cewa sa ido sana'ar banza. Cikin kwanaki 3 zuwa 4 an kammala gyara tsaf. Lallai komai yana son gyara, in ji abban su Sadam lokacin da ya gama kallon gidan sannan ya juya ya kalli Ismail. "Ƙanina, muna godiya fa." Ismail ya ce, "Amin." Ismail shi da Mahmud suka je kasuwa inda suka siyo Mimi gado ƙwaya ɗaya na kwanciyar mutum ɗaya, saitin sa har da sif, sai fanka, TV ɗinta madaidaici. Mahmud ya ce, "Ga wata shawara, me zai hana kuɗin da ka ce ka ba ya Amina Ka amshe su ka cika ka sai musu firji ko ɗan ƙarami ne. Kaga ko da ruwan sanyi ne suka sa ɗan saida za su samu ɗan na rufin asiri. Ismail ya ce haka ne, amma mu bar musu wancan kuɗin tun daga wasu nan sai mu sai musu da shi. Dogon firij suka siya, sannan suka nemi shatar a kori kura suka loda kaya. Suka nufi gidan Yaya Amina. Maƙota sai leƙe suke yi, wasu su ce 'yan baya 'yan haya suka sa a gida, wasu kuma su ce ko dai aure babansu Sadam yake so ya yi. Suka shiga da kaya, suka shirya komai tsaf, firjin kuma suka sa shi a ɗakin Yaya Amina. Su Ummi kan murna babu dama. Tana fita wata maƙociyarsu tana ta leƙe, dama tana son ta ga giccin wani ɗan gidan ta kira shi. Tana hango Ummi ta kwaɗa mata kira. Ummi ta zo ta ce kun yi baƙi ne a gidan naku ko ko abbanku ne ya aure? Ummi ta ce a'a, kawunmu ne zai tafi Madina, shine matarsa ta dawo gidanmu. Ta ce oho, wadda ke asibiti? Ummi ta ce eh. Daga nan fa duk wanda ya zo jin me ya faru sai ta ce ƙanin mamansu Ummi ne zai je karatu, ya dawo da matarsa gida. Dama ita Balaraba gun nan duniya ce, ga duk mai son jin wani tsegumi na unguwa gurinta yake zuwa, don ta shahara sosai, tunda daga ana yin fenti a gidan take shige take fice don jin dalili. Bata samu cikakken bayani ba sai a bakin Ummi, sai da komai yayi tsaf sannan suka tafi. Bayan sun yi salama da Mahmud ya shiga gida, ya zauna. Khadija, na barki ke ɗaya ko? Dan Allah ki yi haƙuri. Ta dube shi sannan ta kwantar da kanta gefe. Babu komai, kar ka damu da ni, na saba da zama ni kaɗai. Ya ce an gama gyaran ɗakin naki na gidan su Yaya Amina, yaushe zaki koma? Cikin sauri ta tashi, yanzu zan koma. Yayi murmushi, me yasa kike gaggawar rabuwa da ni? Kin gaji da zama da ni ne ko? Bana kula da ke yadda ya kamata ko? Cikin sauri ta ce a'a, na yi kewar Yaya Amina ne, kuma nan ɗin ina takura maka sosai. Ƙasa fa kake kwana, amma kana kula da ni sosai. Ya ce ni kam ina ta kewar rabuwa da ke. Tsawon lokaci muna kwana ɗaki ɗaya, za mu rabu. Ta sunkuyar da kai, ba za ka rinƙa zuwa gidan ba? Ya ce zan dinga zuwa kullum kafin in tafi. Ya kamata in sai miki waya ko? Sai mu dinga gaisawa ko? Ta ce ka bar ni kawai tunda ba ni da wanda zan kira. Ya ce ba gani ba. Ta ce a'a, ka sai min novels na ɗan dinga karatu. Ya ce waɗanne iri? Ta ce na Turanci. Ya ce zan haɗa miki da na addini, tarihin annabawa da kuma waɗanda za su koyar da ke ki san yadda za ki ibadar ki ko? Su ma akwai masu fassarar Turanci, akwai na Hausa. Ta ce to ka sai mun. Ya ce kuma sai gobe za ku koma gidan yaya ɗin, saboda yau da dare ni da Mahmud mu kwashe kayan kin nan. Ya nuna akwatunan ta da yatsansa. Ta ce to Allah ya kai mu. Ya shiga cikin gida ya sanar da su Inna cewar matarsa za ta koma gidan su Yaya Amina saboda za su tafi makaranta. Ta ce saboda nan ɗin ba za a kula da ita ba? Ya yi murmushi don dama ya zaci za ta faɗi haka. Ya ce a'a, saboda ba ta gama samun sauƙi ba. Ta ce Allah ya taimaka. Ya ce amin. Haka kuma da dare ya samu ‘yan uwansa mazan ya faɗa musu, su ma sai suka ce hakan yana da kyau. A daren suka kwashe kayansa da Mahmud tsaf, sannan washe gari ya kama ta suka shiga cikin gidan. Ta yi musu sallama, duk da dai da kula ta ba kula ta suke ba, sai wanda ya niyya take leƙawa ɗakin ya yi musu sannu. Sai mamakin ganin ɗakin haka, don gaskiya bata zaci ɗakin ya yi kyau haka ba. Ta kalli Ismail, na gode da kulawa, sannan ta ce ma Yaya Amina ta ba ta Ummi su dinga kwana. Yaya ta ce ga ta nan. Shi kuwa Ismail da ya koma ya kwanta a ɗakin sa kan katifar sa, sai yake jin ɗakin ya yi masa girma. Zuciyarta ta cika da kewar Mimi, ita ma a nata ɓangaren haka ne ta kasance. Juyi kurum take tana kallon Ummi wadda ke ta sheƙe barci. Gizo Ismail yake ta yi mata, sai da kamar gashi yana sallah, ko da ta tabbata ba wai tana son Ismail ba ne, amma yana da ɗabi'un da take matuƙar so suke kuma burge ta. Yana da tausayi ga gaskiya da amana, shine mutum na farko wanda ya kasance mai addini kuma yake burge ta. A da in ta ga ustaz kamar sa sai ta dinga yi musu kallon 'yan ƙauye waɗanda ba su waye ba. Haka kuma yana burge ta kasancewarsa tsayayyen namiji wanda baya ɗaukar raini, gwarzo mai tsayawa da ƙafafuwansa. Don duk lokacin da ta tuno da yadda suka yi ta takun saƙa da shi, tana jinjina masa, domin ko a gabanta bai taɓa shakkar ta ko nuna tsoronta ba kamar yadda sauran mazaje da yawa suke yi a baya. Ta tuna yadda ta wulaƙanta samari 'ya'yan manyan mutane wanda suke nuna cewa suna son ta, kai ko Khalil ɗinta ya wulaƙanta kafin ta soma son shi, kuma har zuwa lokacin da ya rasu bai daina shakkarta da tsoronta ba. Ta san cewa da ya kasance mijinta babu shakka za su yi zama ne na sai yadda ta yi, domin ba zai iya juya ta ba. Da waɗannan tunanukan barci ya yi awon gaba da ita. Shi kam Ismail bayan ya dawo daga masallaci sallah asuba sai ya nufi gurin malaman da suke ɗaukar karatu. Daga gurin karatu ne ya nufi gidan Yaya Amina. Lokacin abban su Sadam shi ma zai shiga gida.
Suka gaisa cikin salon tsokana Abban Sadam ya ce, "Ka zo duba ajiyar ka kenan." Ismail cikin dariya ya ce, "Kuma fa kamar haka ne." Tashi Mimi kenan daga barci, tana tunanin da suna tare da Ismail da yanzu ya kai ta ban ɗaki. Sai ta ji sallamarsa, da sauri ta koma ta kwanta don ta ga me zai yi. Yaya Amina tana cikin tana ɗora ma yara ruwan wanka. Suka gaisa ya ce, "'Yar amana ta ta tashi kuwa?" Yaya Amina ta ce, "Leƙawa ta biyu bata farka ba." Ya ce, "Kin san sarkin bacci ce dama, ko gajiya ce." Ya ce, "Bari in tashe ta ta yi sallah." Yaya ta ce, "To amma na ta san cewa Mimin tana fashin sallah, domin jiya da dare bayan tafiyar Ismail ta tambaye ni audugar mata." Yaya kuma da kanta fita zuwa shagon Bello ta siyo mata. Ya jima tsaye yana kallon ta, sannan ya ɗauko kujerar gaban madubi ya zo bakin gado ya zauna. Babban yatsan safar ta ya kama ya ɗan ja, dole ta yi motsi domin ta ji ɗan zafin kafar. Ya ce,
"Ki tashi, kin makara, ki yi sallah. Ga Ummi har ta tashi ta yi nata." Ta ce cikin salonta na shagwaɓa, "Ni fa ba zan yi ba yau." Ta sake sinne kanta cikin filo don kunya. Ya gane batunta, cikin sigar tsokana ya ce, "Wai wai wai, shine baki faɗa min ba in sai miki biredin ku na mata? Ko da yake na ga baki yi ba ma tun muna asibiti, sai na zata baki fara ba ne." Ta ɗago ta yi masa wani kallo, Me ka ɗauke ni ne?" Ya kashe ido ɗaya, "Baby mana." Ta tashi zaune, "Me ka ce? Kada ka manta fa na je jami'a." Ya ce, "Haka fa, kin je jami'a, na manta sam. Shekarunki nawa ne ma?" Ta gano so yake ji shekarunta, don haka ta ce, "Ba zan faɗa maka ba. Sai dai ranar zagayowar haihuwata." Ta ce, "1 ga watan 1." Ya ce, "Tabɗi, gaskiya ke ta musamman ce. To bari in kalle ki in faɗi 'yan shekarun naki don ba su da yawa." Ta ce, "Faɗi mu ji." Ya ce, 18, 19, 20. In na cika miki kenan. Ta ɗan zaro ido alamun a ciki ya faɗi daidai, amma sai ta wayance da cewa sam ba haka ba ne, haka can baka canka ba. Yaya Amina ta katse su da sallama, suka amsa. Ta ce, "Khadija, ga ruwan wanka can, mu je in kai ki ko?" Ismail ya miƙe, "To ni ma bari in tafi, dama na zo ne mu gaisa." Yaya Amina ta ce, "Kar dai ka manta da sandar da za a sai mata ta tafiya, tunda sun ce zai taimaka mata sosai gurin tafiya da sauri." Ismail ya ce, "Aiko na gode, shaf na manta, an jima za mu je asibiti da Mahmud." Haka kuwa sun sai mata sandar, kwanci tashi babu wuya har an zo jajibirin tafiyar su Ismail. Kafin ranar tafiyar dama ya zaga duk 'yan uwansa ya yi musu bankwana, domin shi har ga Allah yana son 'yan uwansa kuma yana sha'awar su yi zumunci. Waɗanda ba su je asibiti duba su ba sai 'yan kame-kame gami da ban haƙuri. Ya ce, "Babu damuwa, Allah ya ba da ladan niyya." Haka nan ya je Daura ya yi bankwana da dangin mahaifiyarsa ta Kano. Za su tashi, don haka tun ranar jajibirin za su tafi Kano ɗin tare da Malam Aminu, sai ya ga tashin su sannan zai dawo. Sun gama shirin su tsaf, Ismail ya shiga don yin bankwana da matarsa da kuma yaya Amina. Ya ɗauko wayar nan da ya taɓa sai ma Zainabu, ya zo ya samu ta yi aure, ya ba wa yaya Amina, ya ce ya dinga kira don jin lafiyarsu, ba sai ya dami abban su Sadam ba. Mimi da ke kwance akan gado rigingine ta rasa tulin littafin da ya sai mata, sai dai duk na addini ne, bai sai mata novels ɗin ba. Wai shi bai san ina ake saidawa ba, ya ce mata. Ta karanta waɗannan don tafi buƙatar su yanzu, haka dai ya faɗa. Kuma kin ga duk
Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala. Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta cikin firgita da jimami. Shin ya za ta yi? Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare, da wa na dace? Shin da wa ta dace? Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini, wato Taskar Makaranci, ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara ba ta ƙarasa muku shi ba, wato Azal, ya dawo muku a sabon salo. Dawa na dace. Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗaura a kashi na 34. Dawa na dace, turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi Dawa na dace daga Taskar Makaranci.
Ta sulale jikin ƙofar, ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta, ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi, Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa.
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin riban zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru Na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene Dr. Nawwara? Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci.